Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Nishadi kenan muka karɓa, kuma muna fatan an nishadantu da wa'annan fayafaye na bidiyo kuma an ƙayato. Wanda yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawa. Muna dan baku haƙuri saboda jinkirin da muka da mu samu dawa kan lokaci. Wannan biyo bayan samun tangarɗan na'ura ne irin namu. To tare da fatan za ku gafarce mu. To a barkanmu da dawowa. To a yau mun karɓi bakoncin wato a honorable wanda yake ba bako ba ne, amma dai kun dai jiwa ko mu da tare da shi wani wanda akwai lokacin da ya zo kuma ya zo a ƙwararren lokaci, wato Muhammad Zango daga jihar Bauchi, wanda ke kuma matashin dan siyasa ne da fafutuka akan da kuma shari'a akan al'amuran da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul.
Barka.
To alhamdulillah, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da suka faru a wato makon da ya gabata, ka ababen musamman da suka yi tashi. A yanzu dai bari mu kalli ya kake kallon murabusin shi wato shugaban tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu.
To, murabus din tsohon shugaban jam'iyyar mu ta APC ya zo ne bayan abubuwa da suka faru daga primary election zuwa election zuwa har an ci zaɓe. Saboda akwai abubuwa da jama'a ba sa sani, amma lokaci ne yake sa jama'a su sani. An fara mai girma shugaban ƙasa, kafin ya zama shugaban ƙasa ba kowa ba ne a wajensa, saboda yana ganin shi former gwamna ne, shi ma former gwamna ne, shi former sanata ne, shi former sanata ne. So kansu kuma yana ganin ya fi shi, ya fi jama'a a yankinsa, saboda yankinsa ya fi yankin Tinubu jama'a. So akwai dan sai aka samu rashin abin nan na raini da raina capacity irin dai abin nan. To tun da bawan Allah nan Allah ya zaɓe shi, shine zai zo ya jagorance mu, dole ka martaba kujerarsa. Rashin martaba kujerarsa shi ya kawo wayannan tsaiko da ya shafi maganganu na cin hanci da rashawa a cikin jam'iyyar, da wasu abubuwa da ya kama na kama karya a cikin jam'iyya, aka tada wa'annan. Inda yana biyayya ga shugaban kasa, tunda Allah ya bashi, ko da kana faɗa da mutum, in Allah ya bashi abu, to lokacin faɗan ka withdrawing faɗan yayi, ka janye.
Amma honorable, waɗannan ababen sun faru ne ina kafin shi shugaban ƙasa a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa ne?
Ya hau kujera.
Yes.
Ko kuma har ya ci gaba da waɗannan halaye zuwa bayan
Ya ci gaba da halayen zuwa bayan.
To.
Ya ci gaba da halayen zuwa bayan har ya ci zaɓe, akwai munafunci a tattare da shi.
Subhanallahi.
So kaga tunda ana wani gaba ne.
Amma idan ka ce munafurci, mutane ba za su iya ganewa ba. To wani irin munafunci ne ko kulle kulle wasu
Kulle-kulle irin dai Irin da rashin girmamawa.
na siyasa?
Babban shine rashin girmamawa. Saboda ya ƙi ya ba ma shugaban ƙasa girma da martaban da Allah ya bashi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Shine.
Baya ga wannan, mu kalli bayan saukan kuma ana ta tsohon gwamnan jihar Kano ta sun suna wannan kujera, wanda akwai shi mataimakin shugaban jam'iyyar a yayi magana cewa matuƙar aka ba shi Ganduje wannan kujera, to gaskiyar magana shine an kare dukkanin wasu ka'idodi da tana da kundin tsarin mulkin ita jam'iyya din da dai makamantan. Saboda suna ganin cewar akwai waɗanda suke ta sokan lamarin, ana ganin cewar Ganduje akwai zarge-zarge da suke a kansa da dai makamantansu. Me aka yi cewa?
To, abin da zan ce a nan shine zarge-zarge, dukkan dan Najeriya ya saba da zargi. Meye ne ya saba da zargi? Ganin cewa ai babu mutumin da zai hau kujerar nan na executive yana da jan baro a ce ya tafi successfully, ya tafi lafiya lau, babu wani abu. Shi yasa ma Allah ya ce kar ku tsananta bincike. Idan kuka tsananta bincike, zai jawo wani abun da ba haka yake ba.
Za a tono ga
Za a tono, yawwa. To kaga a nan abin da ni nake kallo shine maganan tsawon ta bincike ba shi ba ne, kuma babu wata jam'iyyar da take mulki akan wannan kujeran da ta jima tana da Da aka samu national chairman wanda ya yi ya gama lafiya. In dai jam'iyya tana mulki, kai ko ba mulki jam'iyya take ba, kafin a ce ka zauna a kujerar national chairman, saboda interest na mutane da interest na kanka, different groups will be challenging you. Kaga dole a samu crisis. To wannan crisis din yanzu shawarin da ake badawa, watakila shawarin zai iya zama haka, amma to me, idan an samu daidaito a jam'iyyar, a kawo Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shi na tsohon gwamna kuma tsohon ma'aikacin gwamnati a gwamnatin tarayya wanda ya kai matsayin darakta, ya shiga siyasa, ya yi deputy gwamna, ya yi SA ɗin nan, da kwarewa da yake da shi, ka bar maganan wani shinshine-shinshine da yake da shi na adawa ta jihar Kano, ka koma na ganin shi dattijo a Najeriya, zai iya cancanta ya riƙe ya ja wannan ragaman jam'iyyar, saboda jam'iyyar a halin da ake ciki tana buƙatar jama'a daga Northwest.
Idan ka kalli wannan kujera, kujera ce kamar yanzu wanda ya sauka kanta daga arewa maso tsakiya da ke ba ganin cewar ya kamata a ɗauko daga arewa maso tsakiya ɗin dai har yanzu a mai da gurbi, ganin cewar yanzu idan koma arewa maso yamma kuma kamar dai wani lissafi ya koma baya ne?
A'a, lissafi bai koma baya ba. Abin da ya sa na ce maka lissafi bai koma baya ba shine kowa yana tafiya ne daidai da au. Yanzu North Central ai ba su suke da kujerar SGF ba, amma kaga an shifting ɗinta zuwa North Central. Don an yi shifting ɗin kujerar national chairman zuwa North West, ina ganin ba wani abu ba ne, saboda wani abin zai sake zuwa daga baya kuma North Central ɗin ta ɗauka.
Na'am, ai to da za a fara ba su da a farkon, watakila in wani abun ya zo ga sai a tura shi arewa maso yamma, yana iya faruwa.
Ai shifting ne. Tunda nace maka shifting ne, dole a yi shifting ɗinta, ya kama ne. Idan interest, national interest ta zo waje, to dole a fara duban national interest kafin interest ɗin yanki.
Yan arewa da yan kudancin da yan ƙasan nan gabaki ɗaya an shiga cikin wani hali, ana tambaya ina aka dosa a cikin mulkin ku, an gagara gane bakin zare. Me yake faruwa?
To, a halin gaskiya, a ƙashin gaskiya shine ba wai an gagara sanin inda aka dosa ba ne.
Oh, kun san inda aka dosa ko?
A akwai inda aka dosa, saboda duk mutumin da ya fito gida ya san Inda ya dosa.
inda ya dosa. To mu da yan Najeriya muna jira mu ji daga gare ka ina muka dosa.
Yawa, abin da yake faruwa shine last week shugaban kasa ya zauna da gwamnoni, ya receiving korafe-korafe da shawarwari irin nasu. Amma shawarwari irin nasu wani lokacin ba a samun mafita yadda ya kamata, saboda su ma shugabanni ne a inda suke, kuma yanayin kasan da yanayin al'umman kasan suna buƙatar abu ne cikin gaggawa. Idan a yanzu tunda an samu kuskure, an riga an samu kuskure, don kuskure a ɓangaren maganin cire subsidy, shi wanda shi ne ya fi susa ma dan Najeriya yanzu rai, wanda kowa ka same shi, in kana tafiya a mota, in ka kawo hira matsala, in kai shiru matsala, saboda kowa abin yana ransa, irin ya riƙe abin a zuciya. To the best thing shine abin da na ce maka, mun san da muka fito, mun san da za mu je, shine duk wani wanda zai yi korafi ko a baya ko yanzu bai kawo gudumawa a lokacin da ya kamata ya kawo ba. Lokacin da ya kamata ya kawo shi ne lokacin da aka ce za a cire tallafin mai tsakiya ko ƙarshen shekara. To wannan lokacin ne ya kamata a kawo tallafi kafin a cire.
Kamar wani irin tallafi?
Kamar tallafi, tun da an ce za a cire, to ina mafita kafin a cire?
Mafitan tana wajen ku.
Yawwa, to mafitan kuma sai yanzu ne ake neman mafitan, shi ne matsalan. Amma da a ce kafin a cire ne ake neman wannan mafitan, da watakila raɗaɗin da ɗan Najeriya yake talakan Najeriya.
To kamar kana cewa Ita waccan gwamnatin da ta shuɗe ita ce dama ta yi wannan tsarin, kana ganin ita ce ya kamata a ce ta nemi mafitar tun kafin ta cire, tun a lokacinta, ba sai yanzu ba?
Haka ya kamata, haka ya kamata. Amma tun da ba a samu hakan ba, tsari ne na gwamnati, dama akwai continuity.
Amma menene ra'ayinka dangane da waɗannan kuɗaɗe da aka yi ta cece kuce da shi a satin da ya gabata, dangane da naira 8,000 da ake ganin cewa zai iya rage raɗaɗi, wanda ba an ji wani daga jam'iyyar ku shi ma yana cewa Naira gwamnan wata jiha yana cewa naira 8,000 zai iya san magidanci in ba da almubazzaranci
Gwamnan wata jiha.
So gaskiya gwamna ya Sule da ya yi wannan magana bai yi ma 'yan Najeriya adalci ba a yanzu.
ba.
Talakan Najeriya, wannan shine yake kasancewa shugabanci ana taka na ƙasa yayi yawa. Saboda shi yanzu a matsayin shi na ɗan adam ko gwamna, akwai inda zai je ya ci abinci na 8,000 a kwana 2 ko kuma a wuni ɗaya a matsayinsa na gwamna.
Na gwamna.
A matsayinsa na gwamna. So to duk ɗan adam yana da rayuwa, kuma rayuwarsa yana son jin daɗi, sai dai in bai samu ba. Maganar 8,000, ni a nawa tunanin kuma da irin shawara da zurfin tunani da nema harkan ƙasan nan shine, ko da na ji lokacin ana maganar tallafi, na yi tunanin za a sama ma mutane wani abu irin ko a ce an ɗauke musu jinya, rashin harkar asibiti, ko kuma an ɗauke musu harkar makaranta, ko kuma an ɗauke musu a shigo da wani abu da wanda zai touching life ɗin mutum har abada, ko kuma a ce an samu kamar yadda kai magana ɗazu, wani malami ya fi da yana magana, yana kira ga ɗan Najeriya duk mai hali da suni ko kuma yana da wanda zai ya taimaki ɗan uwansa ya taimaka masa. Wannan abu ne, tsari ne mai kyau wanda mu samu taimakekeniya a cikin al'umma. Gwamnati ta shigo da manyan motoci wadda za su tallafa ma, wadda za su duka rage ma mutane raɗaɗi. Idan ana ɗaukar mutum daga Bauchi zuwa garin nan a 8,000, gwamnati ta kawo mota ta sa a 5,000 ko 4,500, so that jama'a su samu sauƙi. Kaga wannan saukin direct ne. Idan an ce school fees namu 100,000 ne ko 55,000, a sake rage shi, saboda subsidy da yake tafiya muna ganin yana tafiya a banza, ya shiga cikin wani tsari wanda zai taimaki al'umma kai tsaye.
Idan ka duba a sati da gaba an samu ƙare-ƙaren kuɗin makaranta wanda talakawa da yawa suna kukan shi wannan abu. Yanzu misali kamar mai 'ya'ya biyar zai biya musu misali dubu ɗari ɗari, a'a wani ga abubuwa da sun taɓarɓare da yawa. Menene ra'ayi ka dangane da ƙare-ƙaren kuɗin makaranta da aka samu?
To kaga wannan shine yake jawo corruption. Instead of a tunda an ce kuɗin da ake nema an nemo su ne ta wani hanya, kuma wannan hanyar yana taimakon 'yan ƙasa, to a sa shi a wannan ɓangaren mana, ɓangaren ilimin. Shi yasa na kawo mu magana na ce a sa shi a ɓangaren ilimi. In an sa shi a ɓangaren ilimi zai rage raɗaɗi, maimakon ƙarin da za su malaman makaranta za su yi sai ya zama sun rage. Sai ga ya affecting ɗan ƙasa kai tsaye. Amma koma bayan wannan kuskure ne. Za a sake tafiya ne tsakanin elite ne da elite kawai suke fada. An ce daji ɗan giwa biyu suna fada a daji, jeji zai sha taku. To yanzu a halin da ake ciki shine al'umman ƙasan, talaka da yake cikin wani hali shine ake sake tura masa shi, saboda abubuwan shawarwarin da ya kamata gwamnoni ko kuma masu faɗa aji su ba ma shugaban ƙasa ba shi suke yi ba, suna ƙoƙarin ne su zuƙa kawai su sa a su su kauce.
Satin da ya gabata sati ne wanda ya kamata a ce an karɓi wato a sunayen wato sunayen ministoci ita majalisar dattijai domin wato fara tantancewa, inda aka ga sunayen kuma aka fita aka je aka yi kuskus, aka ga cewar akwai kusakurai a ciki wanda aka ana buƙata a gyara shi, wanda a halin yanzu dai ana ganin cewa labari ya tabbata akwai sunayen kusan mutum huɗu da aka cire a cikin wannan listin, wanda a yau za a ƙara mai da shi domin a ƙara karanta waɗannan sunaye ɗin. Menene ya sa ita jam'iyyar ku take ta wato jan kafa dangane da bayyana sunan waɗannan ministoci ɗin?
To abin da yake faruwa ga dangane da suna ministoci shine kowa ana ba shi dama ya yi aikinsa ne. Tunda su majalisa ne, kuma da suka ga akwai kuskure, watakila akwai report da aka ba su daga baya ko daga DSS, tunda kafin a baka ministerial appointment sai ka je undergoing screening wajen DSS. To watakila akwai abin da aka ba su kuma ba sa so su embarrassing ɗin gwamnati a wannan ɓangaren, to gara su yi kuskus ɗin a koma da shi a gyara, Saboda a samu mafita. Wannan na ga shi ne babban makasudin da ya sa aka samu wannan akasin.
Menene hasashen ka dangane da waɗannan ministoci da suke zuwa? Shin kana ganin cewa idan suka zo su ɗin ƙasan za ta iya za a iya samun wato ɗan sanyi haka ta wani ɓangare?
To ai duk rikicin da yanzu ake faruwa a ƙasan da shan wahalan da ake rashin su ne, saboda akwai abubuwan da a matsayinka na permanent secretary ba za ka iya kaiwa a approving ba. Amma idan minista ya zo, akwai abin da ake kira executive council meeting. Idan ya je zauna, aka zauna, za a fitar da wannan abin kuma zai zo zai circulating. So dole wannan raɗaɗin, wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo. Kuma ire-iren wayanda suka yi hidima da zuwan gwamnati da wayanda suke zaune ko da yaushe suna taimaka ma gwamnati a gefe-gefe, su ma za su shigo kuma za su tallafa mana ƙasa da su.
Har ila yau, a satin da ya gabata an samu wato a cece kuce tsakanin jam'iyyar ku ta APC da babbar jam'iyyar adawa ta PDP dangane da batun sharan da ake ta yi, wanda ana ganin cewar ma shi wato shugaban kasa daga jam'iyyar ku ya fito yana cewa ba a yi sawa kar a kuskura a ce za a iya tsige shi dangane da kawai don ya gagara samun kaso 25 a birnin tarayya Abuja, da a wasu ababe da suka yi ta biyo baya, wasu zarge-zarge. Ko me za ka iya cewa kai shigo?
To kaga abu ta wannan magana na 25% a Abuja ba dole ba ne, bai kamata kuma ya zama dole ba, saboda Abuja waje ne na kowa da kowa, da dukkan wani dan Najeriya, matattaran dan Najeriya ne.
Amma kundin tsari
Tun duk wani wanda yake Katsina, yake Bauchi, yake Lagos, yana nan a Abuja. To percentage ɗin da ake nema, aka ce kowane state 25%, bai kamata ba a ɓangaren shari'a su ce including Abuja ba, saboda Abuja is a federal capital.
To amma dai su sun kawo cewa lalle yana ciki.
To ko da sun ce lalle yana ciki,
To ba ku da shi.
Ba mu da wannan tsarin, kuma ban yi tunanin Ba mu da shi, amma ba mu da shi, amma ina kyautata zaton ma hakan ba zai faru ba, saboda ba za su shari'a sabanin hankali ne.
ba ku da kaso 25 din dai. Kana gani ba za a lura da wannan batun maganar a kaso 25 din ba?
A'a, ba za su wannan in dai a FCT dai da wani jiha ne daban ba mu samu wannan kaso 25 din ba, na yadda ana iya komawa a je zaɓe a jiha.
cewa dukkan Jihohin nan da ya baku nasara, kana ganin kun samu kaso 25 din?
Mun samu. Tabbas mun samu. Abuja ne kawai ba mu samu.
Abuja ne kawai
muka samu kaso 17. So bayan Abuja, bayan da ba mu samu 25 ba.
Na'am. To Fatima, yana ga za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma, ko kuma kina ga za mu daura ne?
To ina ganin dora da me, ina ga lokacin ma yaya.
To lalle kan lokaci yayi fa.
Na rufe shiri gaba ɗaya.
Eh, lalle. To a gurguje, a honorable, bamu da ma lokaci. Ni na tsammani akwai lokaci ne, saboda da kai maganan kaso 25 ɗin nan duk sai tafi da tunani na wani waje.
Da tunanin ko?
Eh, lalle dai kan. To amma a menene kai ra'ayinka dangane da cire wannan tallafi na man fetur, wanda 'yan Najeriya su har yanzu sun gagara gane menene asalin wannan abun? Wasu ma 'yan Najeriya suna cewa gwara ma da an bar wannan, wato a je can a ta biyan kuɗin tallafin man fetur, su a dai bar su su dinga shan man nan a cikin farashi mai rahusa, ba damuwarsu ba ne. In ma masu satan, in dai har kana shugaban kasa ba za ka iya hana, ka san inda ake satan nan, dama wuyan abun ka sani, to an san cewa ana sace kuɗin, to me yasa ba za su iya dakatar da wannan satan ba?
To gaskiyan magana akan wannan ɓangaren shine, duk yadda za a yi al'umma su samu sauƙi, a fara yin sa, a yi sa da gaggawa, cikin gaggawa, shine kiran da zamu yi. Duk yadda za a yi al'umma su samu sauƙi cikin gaggawa, tunda an ce a cire, kuma dama kowa ne in ka duba manifesto na Atiku Abubakar, ka duba na shi dan takarar Labour, dukansu suna maganar cewa tallafin nan ba tsari ba ne, bai kamata a yi shi ba, dole a cire. Da sun tafi akan cewa da su cire. Shi ma Bola Ahmed Tinubu ya tafi akan cewa za a cire, dole a cire. So to su suka fi mu sanin cewa akwai wani zalunci, to amma kar a cire, kar a hana zalunci kuma a shigo da wani zalunci. In an hana zalunci, to a fito da adalci, saboda ɗan ƙasa ya sani cewa adalci ne aka ɗora, adalci ne yasa za a yi idan ya samu sauƙi. To amma yanzu a halin da ake ciki, request yana so yi yawa, gwamnoni request ya yi yawa, kuma ba sa serving ɗin talaka a jihohinsu. Majalisa request yana nema ya ƙara Ya karu, kuma ba sa serving ɗin mutane yadda ya kamata. Kuma mutanen nan su suka kawo su gurin nan. To lalle lalle abin da ya kamata gwamnati ta ɗauki direction mai kyau wanda zai sa 'yan Najeriya a cikin farin ciki, ba ɓacin rai ba.
Na'am, to da ƙarshe menene kiran ga 'yan Najeriya, musamman wannan yanayi da ana ganin cewar jam'iyyar ku ne ta sabbaba shiga wannan matsala din?
To haka za a ce tun da mu muke gwamnati, amma babban abin da ni nake so in gaya ma mutane 'yan Najeriya, a koma ga Allah, a koma ga Allah, a kama istighfari da hailala da salatin Annabi, a koma ga Allah da in totality, a samu mafita mai kyau. Amma bayan wannan babu wani abu, in dai ba gwamnati ta fito da adalcin nan da ake magana ba, ake so a daidaita ba, babu wani abu da ya wuce wannan yanzu a gaban da muke ciki. Koma ga Allah kawai ya kawo mana mafita, shine zai kawo ɗauki.
To muna godiya Zango, muna godiya sosai tunda ka ce a koma ga Allah. Wato dai ita jam'iyyar ku dai har yanzu dai akwai tana ƙasa tana dago. To muna fatan da Allah ka mana ɗauki din.
To amin, amin ya rabu.
To masu kallon duka duka za mu da taruwa shira nan saboda ƙarancin lokaci. Alabashi da muka samu lokacin za mu gaito a shi Muhammad Zango, alabashi ko da a wani shiri ne, saboda mu ji wasu ababe, kasance sa dan jam'iyyar APC akwai ababe da yawa da zai iya faɗa. To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon namu wato a shi Muhammad Zango, wanda ke matashin dan siyasa ne bakin shari da kuma fashin baki a al'amuran da kullum, muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin sabon shirin. Tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.